والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sabon tebo da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya kaddara bisa kaddara shi da ganin damar shi sake haɗuma wannan yammaci na Laraba. Yau muna 20 daidai ko? Na'am, Rajab 20 ga wata ko? 18, 18 ga watan Rajab, hijiran manzan tsira sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya dace da 31 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiyya. A wannan masallaci na mai albarka, masallacin Abubakar Siddiq radiyallahu an, da ke nan bakin tsohon bankin manoma a wannan gari na Dutsen Ma, don ci gaba da gudanar darasi kamar yadda muka saba a wannan majalisi namu na sati, wanda muke gabatar da karatu a littafin mai albarka, littafin Ashabul Rasul, wallafa babban malami Ahmad Mustapha Faisal, Allah ya gafarta mashi. Wannan kuma shi da darasinmu na 25. Darasinmu da ya gabata, dan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen shakhsiya ta Abbas bin Abdul Muttalib, Allah ya ƙara mashi yarda. Yau kuma za mu tashi shabo shakhsiya ta Jafar bin Abi Talib, Allah ya gafarta mashi. Jafar bin Abi Talib radiyallahu anhu. Jafar dan Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare shi, shine sahabi na 48 kenan ko da tara a cikin jerin sahabban da malam ya kawo a cikin wannan littafi mai albarka. Gaba ta farko ta shakhsiyar Ja'far bin Abi Talib, kamar kowane sahabi, malam ya fara da sunan shi da laƙabin shi, ismuhu wa laqabuhu, sunan shi da kuma laƙabin shi. Sunan shi Ja'far bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim. Jafar ɗan Abi Talib ɗan Abdul Muttalib ɗan Hashim. Babarsa sunanta Fatima binti Asad bin Hashim. Wa kana Jafar yukna Aba Abdullah. Jafar ane mashi alkunya da Aba Abdullah. Huwa bin ammin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Dan kanan baban manzan Allah ne. Dan kanan mahaifin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Wal akhu shaqiq li Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Dan uwa shaqiqi ga Ali dan Abi Talib, Allah kara mashi yarda. Dan uwan Sayyidina Ali ne, kuma dan uwa shaqiqi. Na ce dan uwa shaqiqi yana nufin dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. An gane ko? Dan ukhuwa dama kala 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 uku, akwai shaqiq, akwai li'ab, akwai li'um. Shaqiq shi ne dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, full brother kenan ko aka suke cewa da turanci full brother. Akwai utilin brother wanda kuka hada uba da shi, wanda ake uba ɗaya. Akwai consanguine brother wanda kuka hada uwa ɗaya kenan li'ummi. Da haka wannan ita ce yan'uwantaka ta gida ɗaya. To shi Jafar bin Abi Talibin babu su ɗaya da Sayyidina Ali, dan uwan shi ne shaqiqi, uwa ɗaya uba ɗaya suke da Sayyidina Ali bin Abi Talib Allah ya kara mashi yarda. Wa huwa asanna minhu bi 10 sinin. Sannan Jafar ya girmi Sayyidina Ali da shekara nawa? 10, shekara 10. Jafar bin Abi Talib ya ba Sayyidina Ali, Allah ya kara mai yarda, shekara 10. An gane ko? A lokacin Sayyidina Ali yana ƙarami, Larabawa sun shiga cikin qat, sun shiga cikin wani yanayi na shekara ko aka sha wahalar rayuwa, aka sha mamaki sosai, rayuwa ta yi tsada, mutane suka shiga cikin wani irin yanayi mara daɗi. A lokacin Banu Hashim sun zauna suna tattaunawa akan ya za su yi da makomar danginsu da ke shan wahalar rayuwa. Daga cikin wanda suka ɗanɗana wahalar rayuwa a wannan lokacin akwai Abi Talib, Allah ya ƙara mashi yarda. A Abi Talib ko? Afwan, Abi Talib, na ce Allah ya ƙara mashi yarda, bai musulunta ba. Abi Talib mahaifin Sayyidina Ali kenan, mahaifin shi Ja'far din, ammin annabi ne, kanin baban annabi ne. Ya nuna ma manzon Allah ƙauna ta ƙarshe, ya nuna ma manzon Allah ƙauna da kulawa ta ƙarshe. In ba kuma ta ba, lokacin da Qurayshawa suka matsawa manzon Allah, lokacin cikin yan uwan mahaifinsa Abi Talib din ne ya saura. Daga Abi Talib sai wa? Sai Abbas. Shi Abbas kuma shi ba babba ba ne ba da yawa ta fuskar shekaru kamar irin su Abi Talib din. Da haka su Abi Talib akwai raguwa tsakaninsu da mutane. Abi Talib ya yi iya iya washi wurin bawa manzan Allah kariya, wanda yin makamanta ba, lokacin da dab da manzan Allah zai bar duniya yana kwance, Abi Talib ɗin kai zai bar duniya yana kwance yana jinyar mutuwa. Manzan Allah ya ji ya zauna kusa da shi, yana cewa ya kai amina, ka ce la ilaha illallah, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ka ce la ilaha illallah kadai, kalma ce da zan ja a ja in baka kariya da ita mun ji gaban Allah. Ko amma bai musulunci ba, yana kwance yake da wasu baitoci kaɗan daga cikin su yake cewa laqad arafta anna dina Muhammadin huwa khairu adyan al-bariyati dina. Ya tsallaka yake ce mashi wa da'awtani wa araftu annaka nasi'i wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina, laula al-malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Yace wallahi na sani addinin Muhammadu ya fi alkhairi fiye da duk wani addinin da talikai suka yi a duniya. A cikin baitoci yake cewa kuma ka kira ni, kuma na san kai mai gaya mana gaskiya ne, kuma ka yi gaskiya, sannan dama asali kai ɗin amintacce ne. Ya ce wallahi ba don gudun zargi ba, ko kuma in mutu a zage ni a ce na mutu bisa addinin yara, da ka same ni mai kwantar da kai mai biyayya ga addininka. Haka manyan ƙurshe na zagaye da shi dai, ya ce ala millati Abdul Muttalib, ya cika da wannan kalma dai. To abin da nake so in magana kan shi, lokacin da aka sha mamakin rayuwa, manzon Allah ya tattauna da yan uwan shi dangi, ya za a sassauta ma waɗanda suke cikin wahalar rayuwa cikin familinsu. An gane wannan? Abi Talib yana ciki, wanda shi da dalilin da ya sanya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko Sayyidina Ali daga hannun mahaifin shi. Jafar da Abdullah su ma ɗaya daga cikin ƴan uwan mahaifin manzon Allah suka ɗauke su. Da haka wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake sassautawa mutum wahalar rayuwa. Idan ana shan wahalar rayuwa irin wannan, akwai matakin da take kaiwa ba ka iya ɗaukewa mutum abin da zai rayu da shi. A ce kana da ɗan uwa ko akwai dangi cikin ‘yan uwa da ake gida ake aka haife ku tare, yana shan wahalar rayuwa ga zuri'a. To in ka ce ka riƙa bashi wani abu, ba za ka yi mashi maganin matsale ba, ba za ka iya ba. In ka bashi yau, ka bashi gobe, ka bashi jibi, ga ta gajiya za ka yi, har sai ta kai ga za ya buga wai ka ki ɗauka. Ko da wata kikala ce mai duk abin da ya taso ka kira ni, a wata rana zai kira ka ba za ka ɗauka ba, saboda ba za ka iya ba. A baka yau, a baka gobe, a baka jibi, wannan aikin waye?
Aikin Allah ne, shi kadai ne zai iya. In ba kuma ta mun taɓa karantawa a kissa wani bawan Allah da ya taimaki wani babban attajiri, yar shi ya taimaka, taimakon ya mai tasiri sosai, ya ji daɗi, ya sa a gayyato shi, ya zo ya ce ka roƙe ni duk abin da kake so duniya, kullum ka zo in baka. Ya ce baka iya bani kullum, Allah kaɗai ke badawa kullum. Ya ce ba ganin mai wadata ba, ina da dukiya, ina da kaza, ina da kaza, ka faɗi abin da kake so. Ya ce ba abin da nake so illa kawai kullum in na zo da safe zan gaishe ka, ka ɗebo ƙasa da ‘yan yatsunka kawai ka zuba min a tafin hannuna in tafi. Ya ce don wannan abu mai sauƙi, ka nemi kuɗi ko na abu na ci a ƙasa ta ishe ni kawai. Da ya zo kwana ɗaya, biyu, uku, aka kwana 7 yana zuwa. A kwanan 8 ya zo iske wannan attajirin cikin fushi, barori sun ɓata mace rai, an har zuƙo shi cikin gida, ya zo ya harɗe ƙofar gida na ta huttai. Da zai sallama ya gaishe shi, ya ɗaya kai kalle shi ya ce kai kuma wa? Sai ce ni ne mutumin da ke zuwa ana ba shi ƙasa. Sai ce ƙasa ma baka duka ka ɗiba, duka ka ɗiba ka ta kawo mutane wuri, sai ka baka ka kai mutane sai. Kaga ba za ka iya kullum kullum ba. To hanya ita ce irin wannan hanya da manzon Allah suka apply, shine cikin kusuwa ke da hali, akwai kila mutum huɗu biyar masu hali ko mutum uku. Shi wancan yaran shi nawa? Yaran shi 12 ko yaran shi 10. To ku hudun nan kowa ya ɗauki yaro biyu mana. Idan kowa ɗauki yaro biyu sai ya je ya raba su da 'ya'yan shi. Ba an ɗauki nawa? Takwas ko? Wanda ke ci da mutum 10 da mata, aka ɗauke mai mutum takwas, ina jin kun bashi da sauran ko da ƙwaya ci da su, ko ba ku bashi ko 100 ba. Su kuma yaran biyu da ka ɗauka su da gidanka, karatunsu, abincinsu, abin shan su, suturarsu, wurin baccinsu, komai nasu ya koma kanka. Saboda haka in yayanka sun ci su ci, in yayanka sun sha su sha, in kai ma yayanka tufafi ka yi masu, in babu yayanka suka haƙuri su ma su yi me? Su yi haƙuri shi kenan. To kaga shi an rage mai body kenan ko? To ta wannan hanya ake sassauta mu mutum in ya shiga cikin halin bankrupt ya kama shi. Allah ya sa mu dace. To wannan shi da dalilin tashin Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yarda, a gidan manzon Allah. Su masu Ja'far sun tashi a wani wuri daban ne. Allah ya sa mu dace. Dan uwan Sayyidina Ali ne shaqiqi kuma, dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya. Radiyallahu anhu, Allah ya kara mashi yarda. Wa huwa asanna minhu bi 10 sanawat, bi 10 sinin. Ya girmi Sayyidina Ali da shekara 10 kamar yadda muka ambata. Aslama Ja'far radiyallahu an, Ja'far ya musulunta, Allah ya kara mashi yarda, qadiman, tuntuni, tun farkon al'amari. Wa hajara ila ardil Habasha, kuma yayi hijira zuwa ina? Zuwa ƙasar Habasha. Fil hijrati thaniya, amma sai hijira ta biyu. An yi hijira nau'i na zuwa Habasha biyu, hijratul ula sai kuma hijratul thaniya. An gane wannan ko? To Ja'far bin Abi Talib, Allah ya kara mashi yarda, da shi aka yi hijira ta biyu zuwa Habasha. Ita wacce hijira ta farko kun san dalilinta, musibu sun yi yawa, fitina ta yi yawa daga Qurayshawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarta sahabban shi cewa ya kamata a samu wata mafaka a tafi, amma ina ya kamata a tai? Suka zo da suka yi shawara. A ƙarshe manzo Allah ya ce masu ku tafi ƙasar Habasha, in taliqu ila ardi Habasha, ku tafi ku juya ku tai Habasha, fa inna biha malik, akwai wani sarki a can ko la yuzlamu indahu ahad, shi bai barin a zalunci kowa, ba musulmi ba ne amma baya barin zalunci. Suka dunguma suka tafi. Abin da ya faru ya faru na yayatawa da kururuta cewa Qurayshawa sun bi manzon Allah, suka kwaso suka dawo, cutarwa ta linku. Manzon Allah ce sai kan su koma Habasha karo da biyu. Da wannan hijirar aka yi ta bi zuwa Habasha da Jafar aka tafi, da shi aka tafi. Wa ma'ahu imra'atuhu Asma, tare da matar shi Asma binti Umais. Falam yazal hunalika, bai gushe a can ba, hatta qadima ala annabi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa bi Khaybar sana 7, har sai da aka yi shekara ta 7 bayan hijira ya zo iske manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Khaybara. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma adri bi ayyuhuma ana afrah, ban san cikin bin da wanne zan yi farin ciki ba, bi qudumi Jafar am bi fatih Khaybara, Dawo Jafar bin Abi Talib zuwa gare mu da shi da ayarin shi, ko nasarar da Allah ya bamu a yaƙin Khaibara? Kaga duka ababen guda biyu sun faranta wa manzon Allah rai. Luqiba, an mai laƙabi bi Abil Masakin, ana mai laƙabi da Abil Masakin, baban talakawa ko. Wa huwa, wannan laƙabi ne, wa huwa laqabun intashara bi, wannan wani laƙabi ne wanda ya yaɗu na shi Jafar ɗin bainar musulmi na tsakanin musulmai. Da kaji an ce mutum baban talakawa, aka ga ba ruwa yake ba ko? An gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Yana ciyarwa ne, yana taimakawa, yana bayar da abin hannun shi. Ka taimaki waɗanda ba su da shi, kai ma Allah da ya baka sai ya ƙara taimaka maka ya baka. Ku ji kan waɗanda ke cikin ƙasa, wanda ke cikin sama sai ya ji kanku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, wanda ke cikin sama sai ya yi me? Sai ya tausaya maku. Wannan rashin tausayin duk shi ya daura mu cikin rayuwar da muke cikin ta yanzu. Rashin tausayi ne kawai, ba ma tausaya ma juna. Idan akwai tausayin juna, to lamarin ba zai kai inda yake zuba, wallahi ba zai kazanta har ya kawo irin wannan matakin ko wannan matsayin ba. Saboda ka wannan rashin tausayin shi ya kawo mu a wannan yanayin da wannan halin da muke ciki. Kowa dama yake nema kawai, kowa dama yake nema bukatun mutane su dawo hannun shi, sai ya masa azaba bakin gwargwado ko. A kadiba gani wanda ke zuwa nan dam yana ɗebo ruwa yana saidawa, yana sayar da jarka ₦50 normal price ko. Da an ce maka an samu matsala, ba a samu wuta ba ko ba a samu diesel a water board ba, ba halba ruwa ba kwana ɗaya, aka yi awa 24 ba halba ruwa ba, aka shiga kwana na biyu aka fara da ruwa, da ka zo ka ce mashi nawa ruwa, sai ya ce maka ₦100, sai ya kau da kai. Da Allah shi ma dalar tashi an tara dala ne, ko fetur ya ƙara kuɗi shi ma, ko dam ɗin ya ƙara nisa, wanne ya faru cikin uku? Kawai demand ɗin mutane ya dawo kan shi, tunda mutane na da buƙata kan shi, bari masa azaba shi ma gwargwaron da yake iyawa. Haka zukatan mu suke kawai. Da kaji mutum da cewa tsada, to sai ba shi zai sai da ba. In shi zai sai da ba abin da ya dame kawai, ko nawa ne a sai da mai abin shi. To wannan rayuwa ina za ta kai mu? Ba inda za ta kai mu. Akwai abin da taɓa faɗi muku, na daɗe ina mamaki, har yanzu ban daina mamaki ba. Ko sai da muka tada magana da wanda ya bani labarin, mutum fa da ya sai masara ₦11,000, 12,000 da kaka, ya ce ba masar da suka saya sama da 13,000, babu ita. Amma sai da masara ta kai ₦23,000 a lokacin. Ya fiddo masaran nan, wata rana ya fiddo masara buhu 1000, 23,000 kuwa kai sai da ta, ya sai da buhu 1,000, duk buhu ɗaya ci riban ₦10,000. 10,000 sau dubu nawa kenan? Miliyan 10. Ya ci riban miliyan 10. Ba shi ne abin da zai baka mamakin ba, mamakin yana gaba. Washe gari sai aka koma kasuwa, sai masara ta ƙara 1,000, aka siyi masara dubu ashirin da nawa, 24,000. Wallahi mutum yake ce mana sai hango mutumin ya can gindin wata bishiya zanne ya yi tagumi. Sai je same shi ya ce, ah, wani ya na ganka nan tsugunne? Ce habawa ne, ai je mun yi garaje, mun sai da asara, mun sai da faɗuwa. Ya ce faɗuwa kamar yaya? Ya ce wallahi jiya cikin sakaci na buhu 1,000 na masara na saida, ta biyo ta ƙara 1,000, da ta kawo miliyan 1 kenan na ƙara samu. A rufe mun masara ta ko ba ka ƙara hinduwa, a bar ta nan da sati 2 ba gaya masa da zata. Ka gaya mani wanda ya sai da kaya ya ci riban miliyan 10 jiya, ya ce ya sai da asara saboda bai ci miliyan 1 wan shekare ba. Da irin wa'annan zukatan muke rayuwa. Yanzu rana ita aka sai da masara 43,000, yau ana magana 53,000, yau ana magana 60,000 da wani abu.
Wannan 3,000 me aka yi mata? Daga rana ita zuwa yau man ma ƙara kuɗi ko dalar sayan masara ce ta ƙara ɗagawa daga rana ita zuwa yau? Fi sabilillahi, ko gaya mana me ya faru cikin biyar.
Wasu ce ma buhun siminti ya ƙara 7,000 ne ko nawa.
Kyalai magana wani buhun siminti, muna magana abinci ne mu yanzu, ko muna magana abinci ne. Shi buhun siminti yana da alaƙa da dala, amma ita waccan masarar take faskari, take sabo, take ɗan dime, me dangantaka su da dala daga yau zuwa rana ita da ta wuce? Me alaƙa su da ta ƙara 7,000? Dizal ya ƙara tsada ne daga rana ita zuwa yau? Bai ƙara ba. To sai aka yaya? Ka faɗi mani. Mutane ne babu tausayi, babu tausayi a zukatansu, kuma haka za su gan kwalauniyar duniya su kuma lahira Allah ba zai tausaya musu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama, waɗanda Allah ke tausayi cikin bayan shi masu tausayi ne kadai. Wannan inna ma harful hasr ne, su kadai, ba mai shiga in ba su ba. Duk wanda kuma in suka gama shiga to kuma ba mai shigowa sai su, yayi kwabarin kuma iya su, su din kadai dai. Allah ya sa mu dace. Ka zama mai tausayi idan za ka saya, ka zama mai tausayi in za ka saida, ka zama mai tausayi idan an bi ka bashi, ka zama mai tausayi in za ka biya. Haka yi maka zama mai tausayi yayin bin bashi. Da tausayi al'umma take samun zaman lafiya kuma take kaiwa inda ta kai. Amma da irin wannan rayuwa da muke na kowa kawai ya haƙe al'amari ya zo kan shi, shi ma ya yi azaba, wallahi babu inda za mu je, ba inda wannan rayuwa za ta kai mu. Mu ji tsoron Allah, mu sassauta mu bayan Allah, musamman manya-manyan 'yan kasuwa wanda wannan al'amara a hannunsa yake, a hannunsa yake. Allah ya samu dace. To an mashi laƙabi da Abul masakin, Abul masakin, baban miskinai, baban talakawa. Wannan laƙabi ne da ya yaɗu tsakanin musulmai. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi ya kasance yukunihi, yana mai alkunya da Abul masakin, baban talakawa. Wa yaqulu Abu Huraira, Abu Huraira Allah ya kara mashi yarda yana cewa kana khairun nas lil masakin Ja'far bin Abi Talib, wanda yafi kyautata ma miskinai talakawa cikin mutane shine Ja'far bin Abi Talib, Allah ya kara mashi yarda. Kana yuhibbul masakin, ya kasance yana son talakawa. Wa yajlis ilaihim, yana zama tare da su. Wa yakhdimuhum, yana masu hidima, yana masu hidima. Wa yakhdimunahu, kuma su ba su da mashi hidima. An gane ko? Yana ma talakawa hidima, talakawa su da mashi hidima. Allah ya kara mashi yarda. To kaga wannan ba ƙaramin abin yabawa ba ne ba a kira ka da suna mai baban talakawa. Duk da mutane suna kallon talauci a matsayin kaskanci, ko haka muke kallo. Kowa in Allah ya shi talaka gani yake Allah ya wulaƙanta shi. Shi ka talauci ba kaskanci ba ne ba, talauci ba wulakanci ba ne, ba a ne maka magana ba jarabta ba ne ba, a jarrabawa ce mana. A to kuma an yauka talaka an jarraba ka, wanda aka ba kuɗi shi ba jarraba shi aka yi ba. Wa nabalukum bisharri wal khairi fitna, sai mu jarrabe ku da alkhairi, mu jarrabe ku da sharri a matsayin jarrabawa. A baka dukiya jarrabawa ce, a yau ka talaka jarrabawa ce. Da haka dan Allah ya yi ka talaka ba shi kenan Allah bai ƙaunar ka ba. Kuma talauci ba cin mutunci ba ne, ba tozarci ba ne, ba wulakanci ba ne. Kar ka ɗauke shi a matsayin wulakanci. Sabon manzon Allah talakawa ne, shi manzon Allah mai kuɗi ne? A ba mai kuɗi ba ne ba, talaka ne, talaka ne. Da haka an yau ka talaka ba shi ke nuna Allah baya son ka ba. Ka amsa, ka yi iyaka gwargwadon abin da kake iyawa na rayuwa. Allah ya sa mu dace. To annabi ne ya fara yi mashi wannan laƙabi na Abul masakin, yana kiran shi da baban talakawa. Talakawa sai da mashi hidima, shi ma yana yi masu. Wa luqiya bi dil janahain, an mashi laƙabi da dil janahain, wato mai fukafuki guda biyu.
Wa luqiba bi hadha al-laqab, an mashi laqabi da wannan laqabin, li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ukhbira, an bashi labari, anna li Ja'far janahaini yatiru bihima, lalle Ja'far bin Abi Talib Allah zai mai fuka-fuki guda biyu, yana tashi da wannan fuka-fukin fil jannati, a cikin aljanna. Mun gane wannan ko? Haka Jibril ya zaga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangiji ta'ala zai yi wa Ja'far bin Abi Talib fuka-fuki guda biyu, zai riƙa tashi da su a cikin aljanna. Wannan aiwadan an yadaihi, fansa ce ga hannuwan shi guda biyu, alladaini, waɗanda qutti'ata, aka datse su, fi ghazwati Mu'ta, a yaƙin Mu'ta. Kun san a Mu'ta Ja'far bin Abi Talib shike riƙe da ne tuta, aka sare hannun shi na dama, wannan ya maida tuta a hannun hagu nan ya riƙe, aka sare hannun hagu ya maida ta nan ya riƙe ta, aka sare nan din ya maido ta nan ya riƙe ta, bata faɗi ba, faɗo tuta shi da faɗuwa yaki. Aka sare wannan hannu ya maida ta hammata shi ya bakale, suka sare nan ya maido ta nan ya riƙe, suka sare ya maida ta gabaki. To mu sanya waɗannan hannuwan nashi guda biyu da aka sare a yaƙin Mu'ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a gaya ma manzon Allah cewa za a yi fuka-fuki guda biyu ran tashin kiyama a cikin aljanna da su zai riƙa tashi. Allah ya samu dace. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li Ja'far bin Abi Talib, lalle Ja'far bin Abi Talib yana da janahaini, fuka-fuki guda biyu, yutiru bihi ma, zai riƙa tashi da su fil jannati, a cikin aljanna, ma'al mala'ika, tare da mala'iku. Yanda mala'iku ke tashi shi ma zai riƙa tashi. An gane wannan ko? Zai riƙa tashi irin yadda mala'iku suke tashi. Wa Ja'far radiyallahu an sahabiyun jalil, Ja'far Allah kara mashi yarda sahabi ne mai daraja, wa min uzama'i sahaba, yana cikin manya-manyan sahabbai, alladina ashamu a'zamu ishamin, waɗanda suka yi ƙoƙari mafi girman ƙoƙari fi nashr islam, wurin yaɗa addinin musulunci, wa ila'i kalmar tauhid, da kuma daga kalmar tauhid ta ce madaukakiya. Yana cikin waɗannan jerin sahabbai din. Wa kana sadiqul iman, mutum ne mai gaskiya a cikin imani, shuja'an, jarimi. Wa kana shaja'atuhu la tu'rafu al-khawf, jarumta Ja'far bin Abi Talib ba ta san tsoro ba, shi bai san wani abin da ake ce ma tsoro ba, kawai iya jarumta ya sani, magana tsoro shi bai san shi ba. Allah ya samu dace. Amma tsoro ba a cikin Balarabawa ba dai, Larabawa mutane da jarumai, saboda su dama cikin yaƙi suka tashi. Shi ka wanda rayu a yaƙi to shi na ruwanci da tsoro ko to ballantana kuma ga jarumta, ga jini na larabci na larabawa a jikin shi, sannan kuma ga imani, wanda shine jigo, shine jigo, imani shine jigo. Lokacin da kake tabbacin in ka rinka ka ci aka kashe ka aljanna ka nufa, to bai za ka ji tsoro ba? Abin da za ka tsorata. Allah ya samu dace. Islamuhu wa hijratuhu ila al-Habasha, musulunta shi da kuma hijirar shi zuwa Abasha, wa liqa'un Najashi, da kuma haɗo shi da sarkin Habasha Najashi ko? Najashi yana cikin muhdarimun ake ce masu, wayanda suka yi zamani da manzon Allah amma ba su haɗu da manzon Allah ba. Sun yi zamani da annabi, sun yi musulunci, amma ba su yi mi ba, ba su haɗu da manzan Allah ba, sahabban annabi ba ne. Don shi ka'idar sahabiyantaka sai ka haɗu da manzan Allah, su ba su haɗu da manzan Allah ba, amma sun yi kwanakin annabi, sun rayu zamani ɗaya, sannan kuma sun yi musulunci. Najashi yana cikinsu. Ranar da ya rasu, manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa labari ya zo mini, Jibril ya gaya mana cewa dan uwan a Habasha ya rasu, ku tashi mai sallah. Suka tashi kuma suka yi mai sallah salatul ghaib ko? Eh, haka manzan Allah ya shiga ya jagoranci sallar gawa ta Najashi, kuma Najashin ma yana Habashi. Annabi ya mai sallah da kanshi. Mara bai taba ganin manzan Allah ba, annabi bai taba ganin shi ba. Ya ba musulunci gudunmawa kuma ta mamaki. Allah ya sa mu dace.
Aslama Ja'far bin Abi Talib qabla an yadkhula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Dar al-Arqam. Ja'far ya musulunta kafin manzon Allah shiga Dar al-Arqam bin Abi al-Arqam ko? Sabon da suka musulunta kafin shiga Dar al-Arqam din su ne suke cikin as-sabiqun na farko farkon nan. An gane wannan ko? Tun kafin a shiga gida a ɓuya ana tallan musuluncin, ana saye jefi jefi kafin al'amari ya fara fashewa, Qurayshawa hankalin sai dawo kan musulmai, manzon Allah ya nemi mafaka ya ɓoye shi da sahabban shi, wanda ita ce mafaka ta farko ta musulunci, wannan Darul Arqam bin Abdul Arqam ita ce mafaka ta farko ta musulunci. Anan sahabbai suka fara tattara. Ba fitar Arqam ba sai bayan musulunta wa Umar, sai bayan musulunta Umar bin Khattab aka fitar Darul Arqam. Ranar da ya musulunta ya fita ya ce yana neman ya tihana, wato inda suke dandalin su da suke zama, bai iske kowa ba. Sai wani ya da shi ya ce kai ina zaka? Ya ce bari ma in ce in kashe Muhammadu kowa ya huta. Ya ce ba ka san abin da ya yi ma kashe Muhammadu sauƙi ba, ga saurukin ka can mijin kanwa ka uwa ɗaya uba ɗaya ya musulunta, ita ma kanwata ka ta musulunta. A daga nan ba inda Umar ya zame sai gidansu. Daga waje suka fara jin gurnanin shi, sai kowa ɓoye, kowa ya ɓoye. A lokacin manzon Allah ya haɗa su da wani sahabi yana koya musu Qur'ani. Umar na zuwa ya anta ya cikin gida, ya ta san mijin kanwai, mai gungunin mi na ji kuna me kuke karantawa? Ya ce ba komai. Kanwai ta taso ta shiga gaban mijin ta kare shi. Ya ce labari ya zo mana an ce kun musulunta kun bi Muhammadu. Ya ce ta ce mai gaskiya aka faɗi maka. Sai me ya kai bugu zai da mijin, ta kare fuskar ta ya buge ta, jini ya fito. Kawai sai ta hiddo mai takardun Alkur'ani da ke hannunta. Ta ce mun musulunta, ba ni in gani. Ta ce ba a ba da. Ta ci gaya mai kai ba musulmi ba ne wannan, kuma sai mai tsarki ke taɓa ka ce kai wanka kai alwalan kana so a baka. Haka kuma kai ta miƙa mai takardu ya karanta suratul Taha ko ya gangara gangara, ya ce wannan ba magana sihiri ba, magana bokaye ba ce, ba su ji in bokaye ba ne, wannan ba waƙa ba ce, wannan ba kaza ba, ba kaza ba. Sahabin na cikin ɗaki sai ya ji Umar ya karo, sai ya waje ya ce ina maka addu'a Allah ya sa addu'an manzon Allah ta gaskata a kanka. Lokacin da ba kunne na je shi yana cewa Allah ka ɗaga addinin musulunci da wanda ka fi cikin Umar ɗin nan guda biyu, ko dai Amr bin Hisham Abu Jahal ko kuma Umar bin Khattab Abi Hafs, ina fatan Allah ya sa kai ne. Sai ce idan manzon Allah, sai ya ce yana Daral Arqam. Eh, shi sai ya tafi can, ba ya zai tsaya nan ya anshi musulunci, a ya zai can gindin rasidin ko yana zuwa daga zaure aka ji gurnanin shi. Yana Abu ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, Umar ne ga in da alkhairi ya zo mune mashi fata haka nan, in kau da sharri ya zo in Allah da kashe shi za ta zama mai sauƙi runmu. Yana afkawa cikin gida, sabai kowa ya koma bayan manzon Allah ya tsaye. Manzon Allah ya zo ya kama majami'a thawbihi, gyaffan mayafin shi ya girgiza, sai gashi musu buyoyin shi ya faɗi kwaraf ƙasa. Ya ce mashi mai ka zo yi? Ma ja abika? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shikenan ana nan zanna sai lokacin sallah ya manzo Allah ce ku tashi mai sallah. Umar ya ce nan cikin gida? Ce eh. Ce ga masallaci ga Ka'aba, mu tsaya nan cikin gida. Alafna ala alhaq in mitna wa in hayyina, ba bisa gaskiya muke ba Rasulullahi, ko mutu ko mi rai. Manzo Allah ce bisa gaskiya muke, bala nahnu alhaq, akan gaskiya muke mana. Sai ce fa fi mal ikhtifa'u, to boyen mi za mu inda ke da gaskiya boyen mi zai, wallahi da nakhrujanna, na rantse da Allah sai mun fita yau, sai da duk abin da zai faru faru, wallahi sai mun fita. Ya kama hanya ya fita, ya ja sahu guda na sabai, Hamza bin Abdul Hamza ya jami, ya ja sahu guda, suka fita zuga. Sahabbai waɗannan na bayan Umar, waɗannan suna bayan Hamza, suka gangara Ka'aba, suna tafi suna kabbara. Duk wanda ya zaburo sai ga Umar gaba sai ya laɓas, duk wanda ya zaburo sai ga Hamza gaba sai ya koma sai ya toge. Haka suka yi wa Ka'aba dawafi, suka yi sallah a Ka'aba. Tun daga ranar musulunci bai ƙara boyewa ba.
Sai wani mara lissafi ya zo ya zagi sai na Umar. Eh, haka jagoran gaba gada yake cewa wai Umar wai sai dai a ce zan kashe ka, zan halaka ka. Wai a hidi mai a tarihi mutum da Umar ya kashe da wanda ya kashe. Ka je na raina hankali. Sai kurarin jarumta, sai zan halaka ka, wai zara takobi zan kashe ka gaban annabi. To waye kashe, waye taba kashewa? Wannan cin mutunci sai na Umar ne. Tun daga radda Umar ya fiddo musulunci daga cikin gida aka taho Ka'aba, musulunci bai ƙara ɓoyewa ba har yau. Duk inda musulunci yake musulunci ne, kuma musulmi duk inda yake na alfahari da shi musulmi ne. Ina aka fi ko ina gaba da musulunci a duniya ba Amerika ba? To har cikin White House na Amerika akwai masallacin Juma'a yanzu ko babu? Akwai, suna sallar Juma'a har a White House. Doka ta Amerika da ta ba musulmin Amerika dama su kiran sallah. Karan ka duka shekara ɗaya da ta wuce baya ba a kiran sallah. Akwai masallaci amma ba a kiran sallah, sai dai lokacin sallah ku duba gurin gida ku tafi masallaci. Amma yanzu doka ta ba su dama su kira sallah. Suna can suna faɗa da 'yan yara a Falastinu, sai zanga-zanga ta rashin amincewa da yaƙin Falastinu ta ɓarke a Amerika. Sai ga ai an ma ci ƙarfin su, ashe 'ya'yansu da jikoki duk sun musulunta. Nan da shekaru kaɗan ana iya gari shugaban ƙasar Amerika musulmi ne. Duk raunin musuluncin shi da sunan shi kenan musulmi. A ba sunan shi kenan ba, sunan shi kenan musulmi. Sun ashi Amerika ko ma wani irin musulmi ne. Ashe suna ce suna faɗa da musulunci a Falastinu, ashe ga musulunci nan gida ya ƙarfi kuma a hannun waɗanda ba su yaƙuwa, saboda su ma 'yan ƙasa ne na aka haifi iyayensu da kakanninsu 'yan nan ne, ba baƙin haure ba ne ba. Allah ya samu dace. To haka Jafar, Allah ya ƙara mashi yarda, ya musulunta tun kafin shigan manzan Allah Darul Arqam ɗin nan. Wa yad'u fiha, kan manzan Allah ya fara kira zuwa ga musulunci a Darul Arqam. Wa aslama ma'a, tare da shi an samu wani suka musulunta fi nafsil yawmi, a rana ɗaya, zawjatahu, akwai matar shi Asma, ko Asma bint Umais, ta musulunta tare da shi a rana ɗaya, radda musulunta ranta a shaddin musulunci. Wa amala nasibahuma, sun ɗebi rabansu su ma, min al'adha, na cutarwa, wa min al-ittihad, da wahalhalu, sun sha wahala sosai. Fi shija'atin, a cikin jaranta sun daure. Wa laqiya Ja'far radiyallahu anhu min adha Quraish ma laqiyahu al-muslimuna al-awwalun. Ja'far ya haɗu da wahala da cutarwa ta Qurayshawa gwargwadon abin da musulmai suka sha wahala a hannun mai a hannun waɗannan Qurayshawa ɗin. Musulmai na farko, duk wanda suka musulunta a farkon nan ba wanda ya huta. Qurayshawa sun masa azaba bakin gwargwado, saboda me? Saboda musulunci kawai. Fa sabara, sai ya haƙuri, alal adha, akan wannan cutarwa ɗin, li'annahu ya'lamu anna tariqal janna, saboda shi ya san cewa lallai hanyar aljanna mafrush, shimfiɗaɗɗa ce, fil ashwaki, a cikin ƙayoyi. Amma an gane wannan ko? Hanyar aljanna cikin ƙaya take mana. Hasiban nasu an yutraku wa yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Haka nan bagas ka ce ka musulunta ba jarrabawa, sai an jarraba ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Wala nabluwannakum hatta na'lamu mujahidin minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Ba jarrabawa mumini? A'a, mumini dole a jarraba shi. Ka yi haƙuri da jarrabawa. Kuma jarrabawa kala daban-daban. Wani a bashi wadata jarrabawa, wani a ɗaura bai talauci jarrabawa, ko wani a bar shi tsaka-tsakiya, ba yabo ba fallasa, shi ma menene? Jarrabawa ce. Wata rana farin ciki kamar kai ihu, jarrabawa. Wata rana bakin ciki kamar ka fasa kuka, jarrabawa. Da haka dole sai an jarraba ka. Da haka Jafar bin Abi Talib ya ɗanɗani abin da ɗanɗana shi ma na cutarwa Ƙuraishawa da zaluncinsu, sai ya haƙuri.
Saboda ya san hanyar aljanna an shimfiɗa ta ne a cikin me? A cikin ƙayoyi, ƙaya, alashwak, ƙayoyi, muhatun bil masa'ib, sannan kuma an kewaye aljanna an mata bango da musibu, wal alam, da raɗaɗi kala daban-daban. Walakin alladhi kana yakdiruhu, sai dai abin da ya kasance wato yana tunawa kullum, wa ya'qiru safwahu, yake gyara mashi saitin shi da tsayuwar shi, huwa wa ikhwatuhu, da shi da ƴan uwan shi musulmai, fillahi, a cikin lamarin Allah, anna quraishan kana ta'ulu dunahum wa duna ada'i sha'air islam. Wannan shine damuwar su kawai, an gane ko? Damuwar su, Quraisha sun shiga tsakanin su da aiwatar da ayyuka da musulunci. Ba sa samun yin sallah a jami'i, ba sa samun yin kaza, ba sa samun yin kaza, ba su da yancin addini. Babu abin da suke ji babu daɗi kamar wannan. Amma dan azaba, bulala, gasawa cikin rana, ɗaura dutse, ɗosar da wuta, wannan duk mai wuce ne inda za a bari a yi ibada. Damuwa su kenan kawai, rashin samun yancin yin addini yadda ya kamata. Wato arimahum an ayyatadhawwaqu ladhatal ibada, sun hana su ɗanɗani zaƙin ibada, ba su barin su yi ibada. Faqad kanat Quraysha sun kasance taqifu lahum fi kulli jihatin, suna nan tsaye ta kowane ɓangare, kowane ɓangare. Wa tuhsa alaihim al-anfas, suna nan suna kilga lumfashin su, ko ƙarshen sa ido kenan, ko ya ce ma wani kai kilga lumfashi na ma kake yi, ai ƙarshen yasa baka ido ke. Da aka ce tuhsi anfasi, kana kilga lumfashi na ko da kaga wanda ke kilga lumfashin ka, me ya rage, me za kuma akwai sa idan da ya wuce wannan? Ya wuce a ce motsinka, ka ce kai duk motsi na ma kai idan ka nake yi. Ai wanda ke kallon motsinka bai kai mai kilga lumfashinka sanya ido kanka ba. An gane wannan ko? Bai kai shi ba. Da haka suna nan ba su barin su sha ruwa, ballantana su ƙetare hanya. Inda zalika, a wannan lokacin ne ista'zana Ja'far bin Abi Talib Rasulullah. Ja'far bin Abi Talib ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi ayyu hajira ma'a zawjata, yayi hijrata ba zawjihi, tare da matar shi, wa nafarin ma'a sahaba, da wasu tawaga na sahabbai, ila ardil Abasha, zuwa ƙasar Abasha. Fa adina lahum, sai manzon Allah ya ba su izini. Wa mada rakbul muhajirina al-awwalina, ayarin muhajiran nan na farko suka tafi ila ardil Abasha, zuwa ƙasar Abasha. Wa ala ra'sihim Ja'far bin Abi Talib, jagoran su, shugaban su shine Ja'far dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara mashi yarda. Wastaqarru fi himayatin wa ri'ayatin Najashi, suka tabbata ƙarƙashin kulawa da ɗaukar nauyin shi Najashi din, shike kulawa da su, shike ba su kariya. Himaya shine mai ba da kariya, tsaro, ƙarƙashin tsaron shi. Ri'aya shine kulawa, yana ba su kariya kuma yana kulawa da su. Wannan ba da kariya irin na security ake magana, an gane ko? Ba da kariya irin na security, ya ba su cikakken tsaro ta yadda ba wanda ya dogalan masa hanci, su su yi addinin su. Wannan Najashi din shine malikuha, sarkin Habasha din, al'adil salih, adali, mutumin kirki. Kaga lokacin wanda ake wannan magana Najashi bai musulunta ba, amma an kira shi da adali, mutumin kirki. Kaga shi adalci nagarta ce, yayin da zalunci musiba ne. Zalunci musiba ne, Allah baya son zalunci. Fatadawwaqu li awwal marratin mundu aslamu, a wannan karan ne na farko suka fara ɗanɗanawa tun daga sanda suka musulunta ɗa'amul amni, ɗanɗanan zaman lahiya. Al'amnu shine zaman lahiya, an gane wannan ko? Zaman lafiya shine samun kariya daga duk abin da zai maka barazana a dukiyarka ko me ko rayuwarka, shi yake ce ma zaman lafiya. Al'amn shine wannan. Al-itmi'inan, kwanciya hankali. Ita kuma kwanciya hankali ba ta da alaƙa da waccan.
Alaƙa su kawai wanda baya zaune lafiya ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. An gane wannan ko? Amma yana iya yiwuwa ka zauna kana zaune lafiya amma baka da kwanciyar hankali. Ita kuma kwanciyar hankali shine samun kuɓuta daga yunwa. Ya zama baka cikin yunwa, baka cikin magagi da hargowar neman abin da zaka ci. Kana da abin da zaka ci kuma babu barazanar tsaro. Shine zaman lafiya da kwanciya hankali. In ka ji ana Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciya hankali, shine kar ka ɗaura mamu tsoro kuma kar ka bar mu da yunwa. Bangi ta lace wadda dole masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Buga masa misalin wata alƙarya da aka taɓa yi, kanat amina, ta kasance amintatta, ba tsoro kenan. Kofa gida ma kana aje buhun kuɗi, ka shiga gida ka kwanta da sai ka ɗauki abinka. In ka kaga baya nan to ɗan jira, ana nan wanda zai zo ya maka sallama ya ce wane ka bar buhun ka jiya na kuɗi da ka dawo kasuwa, ga abinka. Amina, babu barazanar dukiya, ba barazanar rayuwa. Mutma'innatan, kuma suna cikin kwanciyar hankali, babu yunwa. Ya ti rizqu ragadan min kulli makanin, arzikinta na zo mata ta ko ina, gyaɗarta arzikinta, ko Najeriya kenan, addigata arzikinta, ko kazanta arzikinta. Ya ti rizqu ragadan min kulli makanin, man fetur ya billo, in hada da shi shi ma arziki ne. Amma tun ba shi ma kasai mai arziki ce, haka ne? Ya ti rizqu ragadan min kulli makanin, arzikinta na zo mata ta ko ina. Fa kafarat bi an'amillah, sai suka yi ma Allah butulci da ni'imomin da ya musu. Da wadata ta fara musu sai suka zama 'yan duniya, aka fara samun barayi, barayin shugabanni suka sace dukiyar mutane, sai aka samu 'yan damfara. Su kuma 'yan barayi, in shugabanni sun sato sai su damfare, sai su yashe su kuma. Ko sai kowa zai ce ta murje da kuɗi suka yawa, shikenan sai aka buɗe gidajen gala, aka buɗe gidajen damaga, aka buɗe gidajen dambe, sai gidajen karuwai, sai mashaya giya. Suka yi ma Allah butulci butulci. Fa azaqaha Allah, sai Allah ɗanɗana masu libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa. Dama can da ya ce aminatan babu tsoro, mutma'inna babu yunwa. To tunda sun yi ma Allah butulci, ga waccan ka'ida, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suna cikin kwanciyar hankali da ni zaman lafiya, ba tsoro ba yunwa, suna mutanen kirki. Idan saurayi ya je zance wurin budurwa, tana gindin bedi, yana gindin bedi, tana ina, tana zaure, sai a samu yaro intermediate, sai a ce je ki ce mata kaza, sai ta je gaya mata, sai je ka ce mai kaza, sai a je a ce mashi. Ya je suka riƙa liƙewa wuri guda cikin mota, tana saman cinye shi ma ake hirai. Ba su suka fara canzawa ba, suka zama barayi. Da nan ƙasar shugabanninta amana da gaskiya, a wurin shugabanni za ka sha mamaki. An yi wani juyin mulki, aka ce wani ministan man fetur na farko ko bai da kuɗin mota daga Lagos da zai taho Kano, sai da ya ranci kuɗi. Aka ce har akawun ɗin kai ce lokacin bai ba da akawun bai ma buɗe akawun ba, shi bai ta buɗe akawun ba. Kaga amana da shugabannin suka murje suka zama maciya amana, ba su suka canza ba, Allah shi fara canza ba mu. Talakawa suka zama fasikai, suka zama mutanen banza, kowa tunanin shi murje, suka yi ma Allah butulci. Sai Allah ya musu ne libasal khawfi wal ju'i, tufafin tsoro da yunwa saboda abin da suka aikata. Ko kaga inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tanda mu muka canza farko, Allah ya canza mu, ga mu cikin masifa. Yanzu kuma in muna so Allah ya canza mu koma cikin jin daɗi, ya za mu yi? Mu dai ne za mu canza. Mu za mu canza. Mu canza halayen mu, canza ɗabi'un mu. Ko mun canza hali muka canza ɗabi'a, sai mu yi addu'a, sai Allah ya canza mu, sai Allah ya canza mu. Allah ba mu ikon gyarawa. In kowa ki gyara, kai ka gyara mana, kai gyara kai kadai. Kila ka ce to ai in ka gyara kai kadai, kai kadai za su ke farashi. A Allah bai sauke ma farashi kai kadai, Amma sai ya baka abin da zaka saya cikin sauƙi, ya sauƙi ma farashi. Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ce duk wanda aka ta aikin ƙwarai, mace ko namiji ne, yana mai imani da Allah. Combination ɗin abu biyu ne ba mai wahala ba, imani da me? Aikin ƙwarai. Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Eh, wannan can yana hangen ka, iyali sun muka yawa, hidima ta muka yawa, baka da ko ɗari, kai kuma cikin nutsuwa. Alƙawari ne na Allah, haka ya tsara. In ko to in ka gyara kai kaɗai individual, sai Allah ya sa ka yi rayuwa mai daɗi da kai da iyalinka individual. Sai na gyara individually, sai Allah ya sa in yi rayuwa mai daɗi individually. Sai wani ya gyara individually, sai Allah ya sa ya rayuwa mai daɗi individually. Kowa ya gyara shi kadai, kowa Allah ya sanya mashi rayuwa mai daɗi shi kadai. Kenan kowa ya gyara, kowa kuma ce rayuwa mai daɗi. Wannan shine target ɗin kawai, sai ka gyara, ka saurari Allah. Ba ka iya gyara kowa, amma kana iya gyara kanka. Kowa kuka yadda a siyasance da muka shiga cikin kunci da musiba, muka hango wani mutum da tunanin cewa idan ya kama za mu samu mai rangwame, sai aka yi ta cewa change begins at me. Ba haka ba? Gyara daga wa zai fara? Daga ni karan kaina. Ma'ana wannan ƙur'aitawa da wannan hannun nawa, ina so in canza, da me zan yi amfani da su? In dangwala ma wancan ya ci, kar in dangwala ma wancan ya faɗi. Haka ne? A to a siyasance kun yadda in na dangwala na nemi gyara, in ka dangwala ka nemi gyara, in ya dangwala ya nemi gyara, in suka dangwala sun nemi canji. Idan kowa ya dangwala, kowa ya nemi me? A to haka take ma a mu'amala ta yau da gobe. In muna neman canji daga wannan halin na musiba, sai in gyara, na nemi gyara ke, na nemi canji. Sai ka gyara, ka nemi canji. Sai wani ya gyara, sai su gyara, sai mu gyara, sai ku gyara, sai kowa ya gyara, sai Allah ya canza. Shi kenan kawai. Abu da wanda ke fili yayi, ba wani akoyi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya kamata mu shiga taitayin mu, mu shiga taitayin mu. Amma duk waɗannan ayyukan na iya shege da ake biya aka fasa. Ku gaya mana menene mutane suka fasa yanzu? Zanar da ake nan garin kaɗai ta isa Allah halaka duniya dukkan ta, ba nan garin ba. Me yasa za ku ce kuma dole sai Allah ya mu abin da muke so? Shi Allah ana neman abin hannun shi, bin shi ake yi. Ana samun abin hannun Allah ne ta hanyar biyayya ga Allah. Zaman lafiyar na a hannun wa yake? Wallahi ba hannun gwamnati yake ba. Ka yaudari kanka. Radda ka bata ma kanka lokacin tunanin cewa gwamnati ce za ta ɗauki matakai a kawo ƙarshen wannan lamarin, wallahi ka yaudari kanka da kanka, dan babu rane. A ta ɗauki matakin ma aikin wane ne? Daga wane ne? Ikon waye? Ya ba ta ikon ta tsaya ta yi tunani ma, ta yi mitin, ta ɗauki sojin a ba su training, training ɗin ya yi tasiri, su fita su yi nasara, su dawo ba a yi nasara kansu ba, duk daga waye? In ka ji duka hannun Allah yake. To kuma abin hannun Allah ne, wa ke yi, waye isa ya sa shi dole? Lallashin shi ake abe shi. Da ni da kai wace gudunmuwa muka ba da wurin lallashin Allah mu nemi wannan tsaron a wurin shi? Dole sai mun lallashi Allah, sai mun bi shi. Farko ma ni da kai mun yadda cewa zunubin muna cikin abin da ya kawo wannan matsalai. Mu yadda da wannan farko. In mun yadda da shi shikenan, sai mu ɗauki majas ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin bi yadi la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhauna 'anil munkari aw la yushikanna Allah ay yab'atha 'alaykum fitanan thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Ku yi horo da kyakkyawan aiki, ku hana mummuna. Sai kun yi horo da aiki mai kyau, sai kun hana mutane ayyukan iya shege. Dole, in ba haka ba kiris la yab'athanna Allahu alaikum fitanan, Allah ya kwance bakin buhun bala'i zazzage muku. In aka zazzage buhu na bala'i, aka zazzage, ai bala'o'i da take kowane bala'i kuma hanyar shi zai kama. Da aka sai kuna ganin kamar kun yi ta can, sai a randa ku can, sai kuna can kuma kun tsallake can, sai shin ta billo. Allah ce thumma tad'unahu. A wata ruwaya ma cewa fayuda khiyarakum, mutanen kirkin ku sai ta addu'a, fala yasjaba lahum, Allah ya ki ansa, ya mirsi sai ya ƙyale su, ya birs da kowa, ku te ku dandana.
Haka ake cikin.
Ku san da kuke ma Allah sako daɗi yake ji? La yuhibbu, la yuhibbu ya ce wa baya son kafiri, baya son azzalimi, baya son mai girman kai, baya son wani ba, duk abin da bai so shi kuka yi. Ko sai muku abin da kuke so da kunawa. Duk waɗancan al'ummomin da suka ba Allah ba daidai bai halaka su, kun fi su? Ba mutane ba ne, ba shi yayi su ba yadda yayi ku. To yayi alƙawari ba zai halakar da mu irin halakar da waɗancan ba, ciccaba ƙasa a kifa. Amma ka sai masara 1700. Ko ka ɗanɗana kuɗa kai tsare ma manzon Allah ya faɗa ce runduna ce cikin rundunonin Allah ko? Haka manzon Allah ya ce tsada runduna ce cikin rundunonin Allah, yana aika ta kan mutanen da ya ga dama sai da ya ga dama. To kawai kuna zaune lafiya, kuna bin Allah, kuna ma Allah abin da yake so, sai tun kuɗin ku tsada. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka yadda da wannan ko? Sai ce wa idza arada Allah biqaumin su'an. Ka yadda rashin tsaro, bandits, ka yadda tsadar rayuwa, al-ghulu fi sar, duk ka yadda mummunan abu ne? Mun yadda mummunan abu ne? Harkar rashin tsaro mun yadda mummunan abu ne? To Allah ya ce wa idza arada Allah biqaumin su'an, idan Allah ya nufi mutane da bala'i, fala maradda lahu, ba wanda ya sai mai da shi. Ina gwamnatin take? Ta zo ce duk abin da za ta yi ba ta iya da wannan bala'i. Qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari min ar-rahman. Wa sai kare ku cikin dare ko cikin wuni daga Allah mai rahama? Waye wanda ya isa? Ba wanda ya isa. Wallahi ba wanda ya isa. Ni da kai mu yadda cewa mu ma Allah ba daidai ba, mu gyara. Idan muka ɗauki waɗannan matakan, to mun ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka mu, wanda dama suke jawo mu bala'i. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wannan fa da yawa Allah ya yahi fa masarai ta tsaya 1700, inda bai yahi ba fa da za ga abin da zai faru ai. Ba wani ai, to baka yadda cewa tsadar masara musiba ba ce? Musiba ce, mun yadda bala'i ne. To Allah ce ba wani bala'in da zai same ku face ayyukan da kuka aikata ya jawo muku. Sai ce wa ya'fu an kathir, dan ma da yawa yafe waki. Sai ce wa ma antum bi mu'jizin fil ardi wala fis sama, kuma ba ku isa ku gagari Allah ba cikin sama ko cikin ƙasa. Wa isa gagari Allah? Allah ya sa mu dace. Mu shiga taitayin mu kawai. Wallahi mu shiga taitayin mu. Alƙiblar da duniyar ta ɗauka wallahi ba ta da kyan gani, ba ta da kyan gani. Da farashin ta yi hawainiya yake, in ka je suka iskiya za ku da yanzu wa ta yi walƙiya yake, ta yi walƙiya yake, kuma baka san inda za a tsaya ba. Idan ka ce tsadan man fetur ce, yanzu ma man fetur ɗin ne yake ƙara tsada kullum. Tun da ya ɗaga sau ɗaya, radda man fetur ya ɗaga sau ɗaya aka ce an mai da lita ɗaya naira 600 da wani abu. Daga ranar man fetur ɗin ya ƙara ɗagawa kai naira 1000 ne. A to abu nawa ya ƙara fiye da naira 10,000 daga yadda yake radda aka ƙara mai zuwa yanzu? To me ya ɗaga shi? Shi kuma me ya ɗaga shi? Tashin dala shi ya ɗaga matsan rama. Ko na gani fa yadda ake buhun nan goruba ana shigowa da su, buhun nan magarya, sai ka je ka taɓa buhun goruba sai a ce maka 17,000. Goruba fa, buhun goruba 17,000. Fara ɗaya naira 20, buhun goruba 17,000 fi sabilillahi. Ita ma dala ce ta daga ta. Wannan bala'in fa ba fa abin da za mutum zai tsaya ba ne ba yayi wasa da shi ba. Abin ma ya wuce tunaninka, ya wuce tunaninka, kuma ya wuce control dan adam. Dan adam bai iya control wannan matsale. Wallahi control din yana hannun Allah, yana hannun Allah. An kai la hawla wala quwwata, an kai la manja wala malja'a, ba matsira ba maboya. Wallahi sai an koma ma Allah dole, wallahi dole sai an koma ma Allah.
Shi sanya muke ba gwamnatin jiha shawara, wannan hukuma ta Hizba ta kirkira ta gaggauta fara aiki, ta gaggauta fara aiki. Duk abin da talaka zai faɗi ya faɗi. Ai talaka sun fara magana suna cewa ai talaka ne za a ƙara ma azaba. An ƙara mashi azaba in an hana shi zina, a bashi kashi ya mutu. In dai hana talaka zina da hana 'ya'yan talakawa ya wace a wacen zina da suke yi, ma ƴan matansu da jaurawansu da ma wasu ɓangaren matan aurensu, in shi ne an takura ma talaka, hana 'ya'yan talakawa shaye-shaye da hana suka, in shi ne takura ma talakan, a takura mai tan da shi bai sai inda kan shi ke mai ciwo ba, bai sai inda kan shi ke mai ciwo bana. Cikin zunubi, kun san zunubin da ya fi fusata Allah shi ne zunubin da aka fito tiryan marara mai yin shi ke shi a bayyane. Da talakawa da mawadata, suwa ke zunubi tiryan marara? Idan mai kuɗi zai zana, kama san inda je abin shi, kama san yana yi in ba labari aka baka ba. Idan mawadaci zai shaye shaye, kama san ya shaye shaye. Suwa ke zunubi su fallasa zunubi su yi shi kan titi kowa na gani? To wahala kan wata ke karewa? Allah ya sauke. Mu shiga taitai mu, wannan al'amarin wallahi ya wuce abin da za mu kama hannuwa mu shiru. Ya wuce. Kowace unguwa su yi kwamiti da an zo za a biki aka yi ɗauko ɗan iskan makaɗi zai kwana kiɗi, ku hana, ku ce ba ku yadda ba, amma ba ku da abin da ya dame ku. Aka ɗauko ɗan iskan ɗan DJ ya zo, ku ce ba ku yadda ba. Ku haɗa kan ku yan unguwa, ku ce ba ku yadda ba. Ku kira mai gidan, matar da za ta auren ɗiya ta ɗauko makaɗi, da ka mu yadda ba. Ku kira yaron, ku ba shawara, ku ce ko ya tafi ko ku haɗa shi da hukuma. Abin mutane ba da abin da ya dame su. Ko ku yadda ko kuma lokacin yadda zai zo. Wannan maganganun da mun kai shekara 10 muna yin su a nan tun kan lamari ya kawo nan. Ita shi bala'i da kake kallon shi, saban Allah ke kawo shi, ko manzon Allah ya riga ya faɗa, duk inda bala'i ya kai, wala ta shi alfashi fil qaumi illa ammahumullahu bil bala. Alfasha, zinace zinace, shaye shaye, luwaɗi, maɗigo ba za su yi naso cikin al'umma ba, su yaɗu cikin al'umma ba. Manzon Allah ya ce sai Allah ya gami al'ummai da bala'i dukkanta. Illa ammahumullahu bil bala. Ina malam fiqh suke? A wankan janaba abin da ake cewa al-murad min al-ghusl an-niyyah wa ta'mim. Niyya da me? Gama jiki da ruwa ko? Shi wankan janaba sai ka gama jikinka da ruwa har cikin hata kunne, har ƙarƙashin kafa, har cikin gashin kanka. Haka ne? To irin wannan game yau wace Allah ce idan dai alfasha ta yaɗu cikin mutane sai Allah ya karaɗe al'umma da bala'i dukanta. Irin yadda jikin kake gamewa da ruwa a wankan janaba, haka bala'in sai ya game ko ina. Har yanzu kuma akwai inda bai kai ba, kuma wallahi sai ya kai. In dai saban Allah ya kai can, wallahi sai bala'in ya isa can. To bala'i ma game al'umma har yaushe kuma? Da ni da kai da sarkin nan garin, da shugaban karamar hukumar nan garin, dan majalisar nan garin, kowa sai ya sai masara 62,000. To ina bala'in ke bai kai ba? Wa bala'in ya rage? Bala'in dai a ce wani da abin sai wani fa bai da abin sai a ce wani ya fi shiga cikin mi, cikin masifa ko? A hangenka kenan shi ma da ya saya akwai wani bala'in da aka kunsa mai a zuciyar shi wanda ya dame shi. Inda ba ku ce na wallahi zai ce gara kai da baka kuɗin sayan masara ma da shi. Wai haka za mu daga hannuwa mu ji tafiya haka? Bala'i kawai na zuciya. Ai wadata ba ita ce wadata ba, in ji manzon Allah. Wadata ce wadatar me? Ana iya hana ka kuɗin a baka wadatar zuci. Dan kaɗan ya ishe ka, kana da tiya uku kana cikin farin ciki. Amma shi da ya ga ya gama account ɗin shi ya sauka daga kan miliyan 10 ya kuma miliyan 9, to hankalin shi ya gama tashi. Kullum tunanin shi ya zai making, ya zai kwabarin making da kwabarin yana yi ana wannan lissafin, wallahi ba zai yi ba. Mu dai gane matsale shi ne farko, duk mai son magani sai ya fara gano mai ciwon shi. Wallahi har yanzu ba mu yadda da abin da ya ja wannan musibi ba, kuma wallahi sai mun yadda cewa saɓon mu na da gudunmuwa wurin barke wannan bala'in. In ka tashi ka ce America ana yawo tsirara, Su ya ka ba shiga cikin bala'in ba. Sai mu ce maka sunnan Allah akan musulmi daban take da sunnan Allah akan kafiri. A yau bala'i, bala'i muke ta magana, bala'i muke ta magana, mana ta magana bala'i, bala'i, bala'i. Mu kalli tsadar rayuwa, mu kalli wahalhalu, mu kalli wane, mu kalli wane. Shi ba akwai bala'in da ya ɗara a ce ka zama arne? A to wanda yake kafiri kuma ai ƙarshen bala'i ya ƙure mai ai. Har sai an waida shi ta tsadar rayuwa, har sai wani ɗan ta'adda ya ɗaukai an shi kuɗin fansa ya zama arne kafiri yau. An kuɗe bala'i ai, an kuɗe bala'i ai. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ko da ka zama arne ma gara ka mutu, kaga ƙarshen yunwa a ce an mutu ko? To Allah cewa yayi da ka zama arne gara ka mutu, to shi ya zama arne, an kula bala'in kenan shi kanshi. To duk wata watayawa da jin daɗin da arne zai yi, to shi wace jarraba ta rage bashi a duniya? Kar ka yi da kalli wani arne, ka kalli musulmi da saƙon da suke tsakaninsu da Allah. In kau ka san baka iyawa hita, shi ne kawai ka ce musuluncin ma ka bari sai kowa ɓangaren arnan kai ma koma iko da zama, ba shi kenan maka huta, ka bar azumi ka ci abincinka da rana, kai ma sai a buɗe ma hanyoyin samu sai ka ce ka huta. Amma matuƙar za ka yi musulunci, shiga musuluncin kawai, faɗa cikin musulunci ɗin gurgun, to kuma akwai jarrabawa a ciki. Ita kawai jarrabawa nan da musibu da bala'o'i saɓan Allah ke kawo su, sai ka yadda. Idan ka yadda sai ka gyara da Allah, kai kaɗai kana da ikon ka gyara. Mun karanta aya yanzu ko? In kowa bai haɗa kai ya gyara ba, kai ka gyara kai kaɗai kana da iko. Ka gyara kanka, ka gyara cikin iyalinka, ka gyara me matanka da 'ya'yanka. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Yarka ta sanyo gele za ta fita, ka ce mata koma gida ka sanyo hijabi. In na ƙara ganin ki da wannan gelen sai ranki ya ɓaci, kawo mani shi. A kawo shi ka sa mashi wuta ka kona shi. Dan ka ya taho da askin banza zai shiga gida, ka ce kai ina zaka? To ba zan shiga gida, ka ce wani gidan? Sai nan gidan naka ne? Sai ka nemi wani gidan da kuka ce wannan su bai da kanka. Gyara kai sai Allah ya gyara ma individually, yana iyawa gurin target ne. To in ka gyara wancan ya gyara, wancan ya gyara, wancan ma zai gyara, in kowa gyara, dama gyara shi da abin da ake nema, sai mu koma yadda muke da. Amma da ɗin can fa wallahi ba ta dawa har abada, sai mun koma yadda muke da. Mu da haka muke, haka muke da gaskiyar mu, haka muke da amanan mu, haka muke da jin ɗayar tausayin junan mu. Wani mutum yana faɗi mana ya ce shekaru da suka wuce akan gane mutum ba a yi tuwo gidan shi da daddare ba, idan aka hito irin cin abincin da ake cikin unguwa, a ga har bayan isha'i ba a ka kwana gidan shi ba. Dama galibi tsakanin magariba da isha'i ake tara tuwon, da an gama sallah sai a yi me? Sai a ci. To da an ga babu kwanan gidanka har an kusa gama ci, sai wannan ya tashi ya shiga cikin gida, kamar zai yi wata magana sai ya ce gidan wani kawai kamar ba a tuwo ko aika mashi da madurguji guda. Wannan ma sai ya shiga gida, sai ya aika da madurguji gidan. Kankace kwabo sun samu abin da za su ci su koshi har su dafa da safe. Ya ce kuma da an watse da daddare kafin gari ya waye, wannan zai ɗauko ɗan abin da gare shi na gero ko da rabin dame ne ya jefa cikin rumbun shi, wannan ya ɗauko ɗan dawa ya jefa. Kafin gari ya waye, da gari ya waye gobe da rana, sai dai ka ji ya ce with confidence zai aka ɗauko dame a zo a sussuka. A to ka kalli fa, ka kalli wancan da ya sayi masara 13,000, ya sayar ta 23,000, wani shekara ta ƙara 1,000 ko ma ya tagumi ciya sai da asara jiya. Fi sabilillahi ka gaya mana wannan wace irin zuciya ce muke rayuwa da ita. Tagumi fure aka ce Alhaji lahiya ya ce ka ga jiya 23 aka sayar da masarar nan, yau ta kai da huɗu. Wallahi buhu 1,000 na sai da jiya, na sai da faɗuwa. Da na yi haƙuri ta kayo, kaga miliyan ɗaya zan ƙara samu. Jiya miliyan 10 ya samu, amma wannan ɗaya da ta kuce ya sai da asara. A haka za mu ce Allah ya tausaya mu, kai wa kake tausayi? Wa ka tausaya mawa? Ka yi wani abu mana, ka ce Allah kada gani na tausaya ma bayinka, na yi kaza, na yi kaza, ni ma Allah ka tausaya mani. Ka gani? Allah ya samu dace. Ina jin mu ya haƙuri mu kwana nan ko? In Allah ya raya mu sati mai zuwa sai mu tashi waccan gaba din inda zalika ko? A bayan sun yi hijira zuwa Madina, zuwa Habasha ko? Za mu tashi ya ƙulu Ummu Salama ko? To sai mu tashi kan wannan gaba din. Abinda makaranta mai da Allah ba mu lada. Allah ka sassauta mu halin da muke ciki. Allah ka gyara mu, ka ba mu ikon gyara ɗabi'u da halayen mu.
Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. To ai yanzu wawayen sun yi yawa, sai in ka gyara na gyara, kowa ya gyara ne. Idan na gyara ka gyara, kai iya ƙoƙarin ka ka gyara kanka, ka gyara zuri'arka. Ɗanka wanda kana da 'ya'ya bakwai, kila ka yi ƙoƙari biyar sun yi abin da kake so, biyu kayi kayi sun kiya. Ni ma na yi ƙoƙari, na yi iya iyawa ta, kila ɗaya ya fanɗare ko biyu. Kana da mata uku, biyu sun yi abin da ya dace, ɗaya ta cije. Ah, to kaga wanda ya cije yana da magaya sun gaya mai yaƙi, ya zama wawa kenan ko? To idan majority mutane suka bi mutanen kirki, shikenan sai ku koma ku yi addu'a, sai ku ce Allah ka sassauta mu Allah. Allah waɗancan mun yi iya iyawan mu Allah ko? La amliku illa nafsi wa akhi, Annabi Musa ya ce da ya iya iyawar shi. Sai mu ce Allah ka kama abin da wawayen cikin mu sai aikata. Amma yanzu ba mai faɗin ma shi ma ta kashin shi da ruwa, shi wanda zai addu'ai shi ma in zaka bincika shi abin zai baka mamaki. Su masu cewa amin din iyakata ga baki, wani a haɗa zuciyar shi sai ka ga ya ji kunya cewa amin din ma, amma ya addu'a ce amin sai ya ji kunya. Amma in kowa ya ƙoƙari ya gyara, sai mu ce Allah ka sassauta mana, kaka kama mana abin da wawayen cikin suke aikatawa. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mu iyayenmu. Allah ka ji kansu, ka bar su kare mu na yara. Allah ka shirya zuri'an mu. Allah ka shirya zuwa abin da kake so kuma ka yarda da shi. Wa sallallahu alaihi karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.